Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini, mai cike da nishadantarwa, tarbiyantarwa, ilimantarwa, wato Hantsi Leƙa Gidan Kowa. A ko da yaushe ni ce zazzafar ku, jarumar ku, son kowa kin wanda ya rasa, muryan yan kwalisa wacce aka fi sani da Mufi. MK, me kake jira?
Mufi.
Na gode. A koda yaushe dokokin wannan shiri shine ba ni kadai bace, ni ce nake jan ragaman wannan shiri, amma kuma ina da askarawa.
Ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan.
Askarawa.
Ga mu nan, ga mu nan.
A gefe ina da ma'askariya ta, wato Zulaihat Muhammad, wacce aka fi sani da Sarauniya, sarauniyar Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Ki musu sallama.
Wato Sarauniya Sangaya. Jama'a, assalamu alaikum.
Na gode. Sai kuma Prince Isa wanda aka fi sani da MRC. Na gode, na gode.
Na san dole za ka yi magana ɗan baƙin ciki.
Har da wani ɗan wani gyara.
Yarima R&B yana muku barka da zuwa wannan shiri namu.
Na gode Prince, na gode Prince. Sai kuma babban yaro, babban yaro wanda idan ya wuce mata suke rububi.
Ina kuɗin? Ina
Duk baƙin cikin da kike idan MK ya wuce sai kin ɗago kin kalle shi.
Wato kina nufin sai ya sa ki a nishaɗi.
Sai ya sa ki nishaɗi.
Ayya.
Sannan kuma baya karya zuciyan 'yan mata.
Eh, no, ni ban iya.
Mubarak Nuhu wanda aka fi sani da MK.
Sai na ji wani sanyi a nan. Wato jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci.
Madalla, kada dai ku manta za ku iya bibiyar mu a duk wasu kafofin sada zumuntanmu na YouTube, Instagram, TikTok da dai sauransu. Idan kun ji mun yi magana akan duk wani topic, ina so ku shigo ciki ku bada contribution, mu ji ra'ayinku, in shawara ne, in ma comment za ku yi akan maudu'in da muke tattaunawa, muna so duk mu ji ra'ayinku. Askarawa. Askarawa.
Ga mu nan, ga
Akwai wani issue da ya taso. Ya jima yana damuna actually. Wata yarinya ce haka, suna soyayya da saurayinta, irin sun jima suna soyayya, suna son juna, saboda ba wanda ma yi tunanin cewa ba za su yi aure ba. All of a sudden sai wani alhaji ya zo. Alhajin nan shine gishiri, shine magi, shine mai,
MK fa.
An zo wajen.
shine in gida yana leaking sama, shine duk wasu abubuwa, ya sauke nauyin
Zai gyara.
Na gidan.
gidan nan. Iyaye kuwa waye ke son yasa ta je gidan wahala?
Babu.
Kawai sai suka ce, to ya dukko mun miki miji, mun miki miji, don haka wannan shine mijinki, ki fita daga harkar wannan gayan nan, saboda menene wannan ya ci ci balle ya bawa 'yan
Na sama ya ci,
Tun da muke bayar da komai.
ƙasa, ko ba haka ba? Sai suka ce mata
Amma ji bai ce ba.
Da MK ba shi da komai.
Allah zai kawo.
Shine sai suka ce mata, wannan shine mijinki, don haka ki fita daga harkar wancan. Yarinya ta ce ita bata, ta ce ta ji ta gani wancan take so saboda shine wanda like compatible irin su suka saba sosai.
Suka saba sosai.
Wancan kuma dama ya ma za a yi a ce in auri wanda ban sani ba, ba mu yi soyayya ba, ba mu san junanmu ba.
Aka tirsasa.
Aka tirsasa ta, aka yi mata dole. Yarinyar na aka aurar da ita wa gaya wa wannan attajirin nan.
Attajiri.
Aka kai ta, amma ina tabbatar muku tun daga lokacin da aka yi ta, yarinyar nan da wuƙa take kwana.
To.
Da wuƙa take kwana, har ya kai ya kawo wukan ma ta daina riƙe shi. Kawai ta samu zare.
Zare ko igiya.
Igiya, I mean, ta ɗaure wukan nan a kusa da shi, ta ce, idan ka isa ka matso kusa da ni. Haka suka dinga yi, ka manta.
Hatta mutane na suka ce wahala.
Wahala, wahala. So wannan yarinyar nan, na ɗaya ka kumanta ba ta mai girki. Duk wasu abubuwa da ya kamata ta yi a gida na jin daɗi a matsayinki na amarya,
Na jin daɗi na mata da miji.
Aure.
na haƙƙin aure, kun san abin da nake nufi, ba sai na fito na muku magana baro-baro ba, kun gane. Duk wasu haƙƙin aure tsakanin mata da miji babu shi. Da wuƙa take kwana kusan wata ɗaya. Ƙarshe they are in contact da wannan tsohon saurayin nata, ma'ana suna magana a ɓoye da shi, har ya kai ya kawo sun shirya kawai why not su feci.
Ya zo like su yi eloping, su gudu su bar gidan wannan attajirin nan, tunda she's not enjoying the marriage, me za ta ci gaba da zama a gun?
Gidan nata,
Ai there was no, Babu marriage ai.
Haka. There will never be enjoyment. Menene to?
Ai babu wani abin da za a enjoy a wajen, tunda ta rufe, ta sa wuka ta riƙe da sauransu.
Ta riƙe ba tana kwana da shi.
Eh, an ɗaura aure dai, amma kuma marriage
Amma ka san me? Gaskiya wannan ya ba da maza, ya za a yi kana namiji ƙato da kai?
Ke kin san fa yanzu yadda mata suka ƙware da a ɗan yanke yanken nan fa.
Amma tambayar da nake da ita, tambayar da nake da ita, Kina ji?
Eh.
Tambayar da nake da ita. Na farko, ta yi kuskure yarinyar.
Barin kai ka zancen, barin kai ka ƙarshen zancen. So da aka suka yi dai planning yadda inda midpoint ɗinsu, inda za su haɗu da tsohon saurayin nata su fece. Ai ku haka aka yi. Suka samu suka fece. Ƙarshe da aka ga babu niyan da suka zo suka yi auren su.
Eh, ba saki?
Shine ni ban sani ba.
A'a.
Really ya sake ta, amma tun da irin wa'annan ido ya dole zai sake ta.
Dole zai sake ta. Aure akan
Gaskiya haka ne.
Ido ya rufe.
To amma kuma ka san tun da idon ta ya rufe, ta yaya za ta san cewa ya sake ta?
Ai za a iya ji kawai an ji labari cewa sun je sun aure a wani Eh.
A wani gu, eh. Ka fahimta? Ta yi aure kan aure ne dai tun, amma dole he has no option.
Kamata ya a ce an yi saki kafin aka yi aure.
To ai matsalar auren dole kenan
To abin da yaran da aka ce ina za a yi
Malam, sun gudu, ina za a yi wani maganar saki?
Shine
Eh, to kaga illar ita ce.
maganar saki.
Eh.
An mata na dole, ba ta so ita a ganin ta ba eh,
Za ta je ta yi nata na kanta.
To masu kallon mu da sauraron mu a nan duk kuskure ne, yes.
wannan kuskure ne, amma duk kuskure aka yi a wajen.
A nan shine anyways, before then ban daga hashtag ɗina ba ai. MK.
Gaskiya ni hashtag ɗina shine kuskure da kuma son abin duniya. Guda biyu zan bayar yau.
Ok, kuskure.
Son abin duniya da kuma kuskure.
Aha. Sarauniya.
Hashtag ɗina na yau, son zuciya.
San zuciya.
Ni kuma hashtag ɗina kwaɗayi daga iyaye.
MRS. MRS.
Kwaɗayin iyaye.
So masu kallon mu da sauraron mu, a nan shine muka zo inda za ku ji maudu'in da za mu tattauna a kai. Maudu'in da za mu tattauna a kai kuwa shine auren dole. Askarawa, na feso muku.
A fara ta kaina saboda baki dai abin magana.
Eh, ai shine ta kanka za mu fara aku yadda idan ka caccaka mu ma za mu caccako maka.
Na farko akan wannan batu da aka yi, wannan labarin da ta bamu, akwai matsala.
Sosai.
Matsala ta farko ita ce ɗaurin auren da aka yi na dole. Wannan auren gaskiya in dai har mutum aka ce abu ne zai dinga yi, zai shiga cikinsa na dindindin. Idan iyaye sun san su ba a tirsasa musu a lokacin da za su yi aure ba, to su daina tirsasa 'ya'yansu su auri waɗanda ba sa so. Saboda abu ne wanda in aka ɗaura auren nan har ƙarshen rayuwarsu.
To ai ka duba rayuwar da aka yi a da, ka gane, yawanci yara ba su da exposure, kawai suna bin umarnin iyaye.
Iyaye.
That is iyayenmu na baya.
Tunda kawai sai ka ji an
A lokacin ma
Amma yanzu nan fa, yanzu nan fa, yanzu nan
ce wane ya ba wani.
A lokacin ana soyayya.
fa akwai influence na screen.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ba fiye soyayya ba, MK.
Kowa yana ganin soyayya da.
A lokacin ba a soyayya saboda sai dai ka ji iyaye sun ce ai na haɗa auren wane da
Da da yanzu ba ɗaya bane.
Da biyayya ce
wane.
Biyayya
kawai.
Wata ma ko ganin mijin da ta aura ba ta
yawwa.
Kuma
taɓa ganin shi ba.
za ta taɓa yi ba sai an kai ta kuma a zauna.
60 kuma tare.
Ana tare.
Sai ka ji an ce Na da ka ji ya
Kuma ba za ka haɗa wancan period.
Da yanzu ina is it's uncomparable ko
ce ya ce na yi
Yanzu
incomparable.
Especially ababen da ake gani yanzu a TV, su Netflix da sauran, za ga soyayya ce, sai an yi soyayya, ka gane ai.
Duk da haka bari in dire. Ni a sabga ta soyayya, ni gaskiya ka gane ai.
Zuciyarka dry take, zuciyarka abu take, na san ka.
Kwarai da
To ka kai Prince of R&B soyayya
Ni a soye take ma in dai
Shi zuciyarsa abu shi kai soyayya ce a zuciyarka, shi kuma
Kwarai kuwa.
Abin da nake so,
zuciyarsa kamar ice take.
Kwarai kuwa. Gaya masa.
Akwai soyayya a zuciyata, amma ni ban iya zaƙewa ba ne. Ba na zaƙewa a soyayya. Yanzu abin da nake so A'a, ba zan iya ba.
To ai soyayya ai sai da zaƙewa kuwa. Wallahi sai da zaƙewa soyayya.
Ai idan ka zaƙe ne za ka abin da
In dai za ka yi soyayya.
Irin su MK ne, budurwarsu za ta zo ta ce, "Malam, za ka yi ko ba za ka yi ba?"
Ba zan ba.
Sai ya ce ba zan ba.
To yanzu
Ko kuma ta ce wallahi sai mun rabu, ya ce a
Mu rabu.
Ya ce normal.
Na ce ai daga nan kowa ya kama gabansa.
Irin su ne matan su za su zo su ce, "Malam, sai ka sake ni."
Eh mana.
Shi kuma zai ce, "Saki nawa kike so?"
Eh, nawa kike so in baki? Kowa a nawa wahala.
Ai baka iya soyayya ba.
So barin kai wannan din. Na farko an yi kuskure wajen yin auren dolan.
Ina ji. Muna ji.
Na biyu, kuskuren kuma da suka yi, idan da aure a kanki, kowane irin aure ne, in dai har an tara jama'a, an tara magabata, an zauna an yi auren nan, bai kamata ba duk kowace iriyar soyayya Kike da ita da ke da saurayinki, idan wai idan ke rufe ni, I'm talking from my own perspective, my own point of view.
No, no, no.
Yawwa, ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Ta nan ake sauka.
Ba kya son shi, ba kya son shi, ki tsaya akan turbaki na ba kya son A'a, ba haka aka yi ba.
To ai haka ɗin aka yi ai. Ban gane ba.
Eh mana.
Tilasta mata aka yi ba.
Me yasa
Ko ba kika ce mufi ba?
Eh, maman iyayen ba.
Tilasta mata aka yi.
Sai ta aure shi don dole.
Sai aka ɗaura aure.
To tun da dai an tilasta miki, ka ai barna da barna.
A'a, ku tsaya.
Ni na gane inda MK ya dosa.
Eh, kar ai barna da barna.
Tun da an tilasta miki, kin je yi musu biyayya ki zauna.
Abinda ta yi wanda yake matsala a nan, wanda ko nan gurin zai ruguje, ba zan yarda da ku ba shine-
Amma based me yasa ni ma ban yarda ba.
Sarauniya, a nan wajen ban Saboda babu yadda za a yi a tilasta min na yi aure in je in zauna da kai, ni ba zai yi ba.
Gaskiya.
Ai ba maganar zaman ake ba. Abinda nake so ku fuskanta a nan- A'a, Idan Ka sa in cire takalmi fa in yo ta wajen nan.
Sun yi kuskuren ɗaura aure akan aure. Yes. Ka gane?
Abinda nake so ka gane a nan, abinda nake so ka gane a nan shine auren nan da aka ɗaura shi, an ɗaura ko ba a ɗaura ba?
Wallahi. Eh, ina jin ka. An ɗaura.
Ta a zaman mai take a wajen shi wanda aka ɗaura?
A zaman matarsa take.
A zaman matarsa ko? To ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ba ta son shi, ba ta son shi, ko da za ta gudu daga gidan shi ta koma gidan iyayenta.
Gidan iyayenta.
Idan ta koma gidan iyayenta, za su san da gaske wannan yarinya fa ba ta so.
Ba ta son shi.
Shi din duk mai tassa, mutum baya son kai, nuna ma baya son ka.
Kai, akwai masu naci.
Ai, duk nacin
Akwai maza masu
Wallahi akwai masu naci.
Zai daure ta neme da ita. Duk yadda ya kai da naci, sai an kai level ɗin da zai gaji ya haƙura. Amma ba wai ki ci gaba da making contact da wani wanda ba muharramin ki ba bayan kin riga kin yi aure.
Ai ka gane MK, babban kuskuren shine yin auren in the first place.
Babban kuskuren gaskiya iyayen ne masu babban kuskure waɗanda suke
Ai kuskuren biyu ne. Kuskuren biyu ne.
Amma da ba a yi na farkon nan ba, da ba a yi na biyun ba.
Me yasa
Wanne?
Auren dole da aka fara yi mata.
yanzu ake ta samun
Da ba a yi shi ba, ai ba za ka yi ga za ta yi ta daura wani auren kuma.
Da ba a yi shi ba, ai ba wai ina goya wa auren baya bane, auren da aka yi na dole.
MK,
Kuskure ni ina son ku gane cewa yarinyar da saurayin nata sun yi kuskure.
Dukkan su sun yi kuskure, da iyayen da ita yarinyar.
kuma,
Da ita yarinyar da iyayen.
Kowa ya kuskure.
Yanzu kun yarda sun yi kuskure?
Waɗanda suka fara
Eh mana, nobody See, I'm not disputing the fact that ka ce ita yarinyar ita ce mai laifi na farko da har ta bi wancan suka
Ai dama akwai kuskure. Sun yi kuskure, eh.
Shi ma saurayin hamago ne.
No. Iyayenta su ne masu laifi na farko saboda su suka fara.
Ta yi aure, ka je kuma kana hure mata kunne.
MK, baka san soyayya ba saboda zuciyanka a bushe yake, shi sa ba za ka
Ba wani soyayya. Ba wani a bushe.
Ba zai gane ba.
gane abin da nake nufi ba a nan.
Ga fa Juliet a zaune, kai ka tsaya ka soyayya
Malam, baka san soyayya ba. MK, kai shiru, baka san soyayya ba.
Akwai soyayya a zuciyata, amma babu zaƙewa.
Ga Juliet.
Babu yadda za a yi a ce wai a ɗora miki aure ki je kina kula wani gardi. In ba ta son mijin, a je a san yadda za a yi a raba auren.
Gaskiya bai yi ba, yayi wani iri. Yayi wani iri.
Ki san yadda zaki ki sina da zaki a raba tunda ba kya so din, amma ki je ki dinga kula wani da aure a kanki, kuma har ku yi target da ke da shi, ku target ake cewa a turanci ne komai, ku je ku haɗa wani abu, ku yi planning da ke da shi, ku gudu wani gari, ku a ce ku ƙara wani auren.
Ku yi planning,
Yanzu misali Eh, yanzu misali sai aka ji ba sun yi auren ba, ai zaman zo mu zauna zo mu bata ne.
Kowa yana da laifi.
Duk sanda kake wa mutum akwai abin da zai ma sai ka ji kamar ya gundure ka. Sai ka ji wannan Idan suka je suka yi wannan auren, sai suka zo kuma suka fara samun matsaltsalu, gaya min wanda zai tsaya musu a shawo kan abin.
Sosai, akwai gundura.
Amma
Amma idan haƙura suka yi, shi ma mai ƙaton kan saurayinta ya haƙura, aka bi abin ta lallami, shi wancan dole zai haƙura. Na san me nake gaya maka.
MK, kaga, wallahi akwai case da wani ita ta nuna ba ta son sa bayan ɗaura auren.
Eh.
An yi an yi su zauna, ba su zauna ba, sai da aka yi shekara 2 kamun gayan ne ya ba ta sakin.
Ya bayar ko bai bayar ba?
Ai daga baya ya bayar, amma ya aka iya bayar sai da ba aka kai shi kotu.
Ina zuwa.
Ya bayar ko bai bayar ba?
Amma an wahala ai.
Eh?
Amma an wahala ai.
To yanzu haka magana da nake ma-
Bayan wahala sai me?
Daɗi.
Ina zuwa.
Amma wani daɗin baya zuwa.
A tambaya ce, wallahi ku bani amsa.
zuwa.
Bayan wahala sai me?
Eh, sai daɗi an ji.
Yawwa.
Amma akwai maza.
Shi ya haƙura, shi ba yana son ta ba, kuma ta dawo gidansu din, sai ya haƙura. Shi saurayin hamagwan sai ya haƙura. Idan ya zauna sai ya jira. In ya jira, in aka yi sakin, sai ya zo da duk wani abin da ya tattaro, sai ya zo, sai su yi auren, sai su je can su ƙara.
Quite alright, mun yadda.
Amma ba a gyara barna.
Da Kaga, ai, A wannan batun dama na ce
Eh, da barna ƙwarai kuwa. Kaga, mun gane.
Ni dai wannan abu da yake harka ce.
ina bayan MK a wannan lokacin, saboda magana ta gaskiya, ba zai yi iyayenka su yi kuskure kai ma ƙara kuskure akan kuskuren iyayenka ba.
Kai ma kai Thank you very much. Yawwa.
Bana goyon bayan kowace budurwa saboda san da kike wa namiji,
Ai, ni ma bana goyon bayan haka.
Namiji.
kawai ki tashi dan iyayenki sun yi kuskuren yi miki auren dole, ke ma ki tafi ki
Sun yi kuskure, ke ma wannan.
Ai duk ma goyon bayan haka, ka gane.
bi shi, ki je ki ki ƙara wannan.
Amma maganar da ake a nan, kar ma a soma Auren dole.
Kar a soma me?
Maganin bari.
Eh, ai shi completely ba ma son
Maganin bari kar a fara.
Saboda wato bayanin da nake so muku a nan shine, wallahi kwanan nan ina jin ba zai wuce wata 2 ba ma da wani aure ya rabu.
Irin haka dai. Mufi ta san da wannan labarin saboda labarin ya ma shafe ni. So yarinyar ba ta san shi, tana ta nuna ba ta san shi, ba ta san shi. Har aka zo aka tilasta mata ta yi auren. Da ta yi auren kuma auren ya zo Ya lalace.
Ya lalace.
Da ya lalace din kuma ya zama har akwai cin mutunci a tsakanin A tsakanin iyaye da kuma yaron da kuma mahaifin yarinyar, kuma sannan family ne.
Tsakanin iyaye.
Family ne. Da aka zo aka yi suna da kusanci sosai fa. Aka yi ya taimaka ya sake ta saboda abin ya lalace ma, an yi maganganu waye waye. Sai suka ce sai dai a biya su abin da ya aure ta. So baba yarinyar irin ba shi da hali da zai iya biyan wannan kuɗin. So yarinyar tana da juna biyu, sai suka ce to bari a je wajen wani bawan Allah ne haka, a zauna a yi kamar barista ne, a zauna a dan tattauna, a yi sulhu, a ji me za a yi. Sai ce abin da ya kamaci wannan auren, a zo a zauna a yi kul'i. Ma'anar kul'i shine irin saki ne amma a bisa wata yarjejeniya ko ka'ida, tunda ba ku da kuɗin da za ku biya lefen yarinya da aka yi mata, So za ta ɗauki nauyin cikinta har ta haihu, har ta yaye, ba zai taba mata komai
Da aka mata. Haihu da komai ba ruwan mijin.
Sa hannu.
ba. Ita za ta kula da lafiyarta da komai da komai nata. So kuma haka aka yi. Da ta zo haihuwar kuma ta sha wahala, irin aka yi ta fama.
Kamar ba za ta yi rai ba.
Kamar ba za ta yi rai ba wallahi, har ta tafi ta dawo. Sannan kuma yarinyar da aka haifa din sai ta mutu.
Kun ga illar.
Kaga wannan abun gaba ɗaya maybe inda a zaune take tana zaman lafiya a gidan mijinta, ba lalle yarinyar nan ta rasu ba saboda fureja magana waye waye.
Haka ne, haka ne.
Wani ma ci Allah ya sa ka ta haifi cikin ma ɗan ya mutu, wani ya ce kaza, irin wannan.
Ka san menene? Ka san menene MK?
Ka gani wannan akwai kuskure.
Ka san menene, MK? Ka san ni lover boy ne. Kai ma ka sani.
Da kyau.
Duk wanda ya sani ya sani.
Lover boy.
Eh mana, ya san. To ka gane, a matsayinka na ɗa namiji, wannan magana nake akan mazaje, kamar wanda labarin da aka bari yanzu, kai a matsayinka namiji, you understand, ya kamata a ce kafi mace hankali.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ne.
So a ce wai hatta zauna da kai ku yi planning wai ku bar gari ku je wani wurin har ku ɗaura aure, kai, bai kamace namiji ba mai hankali.
Ya yi wani iri gaskiya.
Bai kamace namiji mai hankali. So duk wani saurayi dai mai hankali, eh, so duk samarin da suke
Ina tarbiyyar ka take? Ina iyayenka Ai so ba hauka ba
An face love, okay, love is blind.
Tunda mata hankalinsu yana gushe.
Wani I dey see koro koro at my eyes.
Haka aka ce.
Ba
MK, kai ko me ka faɗa, ni fa na sani wallahi zuciyarka a bushe take.
Shi MK fa, MK fa kuma sa uzuri kawai.
Ba wani abu she bari ba ku labari.
So kawai samarin da suke haka gaskiya ya kamata su duba a
Bari ba ku labari.
Iyaye.
Akwai yarinya da suke soyayya da wani. Aka ce wai ba za a ba wa gayan ba saboda a ƙasar Hausa aka haife shi, amma mahaifiyarsa ba Bahaushiya ba ce. To wannan abin ne ya sa family ɗin yarinyar suka ce ai ba za su ba wa bare yarsu ba. Yarinya kuma ta tubure ta ce in dai har
Ba shi
Ba shi ba sai rijiya.
ba shi ba. Saboda ta san arziki, ta san ta san me ake cewa, ta san irin alkhairin da ya mata a
Rijiyar ma mai kwalabe.
Da ya mata.
rayuwa. Ya ɗaɗɗauki ɗawainiyarta da sauransu, kuma su ma family ɗin sun san da ɗawainiyar da ya ɗauka, amma suka tsiri wannan abin na ai bare ne shi, sai ɗan dangi za a ba Za a ba da yarinyar.
Za a ba shi.
Yanzu yarinyar tana nan kamar ma in ce ta tsani wani ma ya ce yana santa, saboda iyayenta sun hana ta ta ƙaunaci wanda take so, kuma ta auri wanda take so.
Wanda take so.
To kun ga wannan kuskure ne. Yarinya za ta iya faɗawa wani hali, don a irin cases ɗin nan so tari za a iya ganin yarinya ta je ta fara bada jikinta.
Sosai.
Sosai.
Sosai, ai shine ma illar auren dole.
Domin ta ɓata wa iyayen, domin ta ɓata wa iyayen rai, shi wanda aka ce kar ta aura ɗin za ta iya zuwa ta dinga bashi jikinta a banza a wofi.
Wallahi haka ne.
Ko ba haka bane? Za ta iya zuwa ta je ta dinga aikata abubuwa domin ta dinga huce wannan haushin na wanda iyayenta suka tsiro da shi.
Huce wannan takaicin.
Saboda haka iyaye su dinga haƙuri. Idan aka yarda da tarbiyyar mutum, aka yarda da sana'arsa, aka yi bincike aka ga ba shi da wani halin banza da wani wannan, a daina wani
Aka yi bincike kwakwara.
Yanzu akwai abin da nake so in tunatar
Amma sarauniya sarauniya, tsaya da Allah ɗan yi maganan nan. Amma kuma akwai wani case da yake faruwa. Za ki ga mutane suna son juna kamun auren, za su yi soyayya kamar za su kashe kansu, kowa ya san su, but still bayan auren Sai kaga an rabu.
Idan ka san da haka idan ka san da haka kuma, me zai kai ka ce love is blind, I am not
This is where
No, akwai scenario, but it's not as much as na auren
seeing? Ka je kai ta shirme.
Kuna ji, this is where kalmar compatibility yake shigowa, because ana soyayya ne kawai blindly, ba tare da an zauna an
dole. yake shigowa, An fahimci juna
An
fahimci juna ba.
sosai.
Wannan me yake so, wannan me take so, wannan in ransa ya ɓaci, ya zan yi in yi kamin ɗinsa?
An tsaya an fahimci cewa bauta za a je.
Kawai all what they are after shine mu yi aure, mu je.
Wata fa kawai sai ta so ni dan gemun nan.
Haka ne.
Duk ran da na aske shi fa.
Kun gani abin da nake
Haka ne.
Haka ne, haka ne, haka ne,
magana akai kenan. Kun fahimta?
Ka so mutum.
Kamata yayi
Kawai ka so mutum da dukan zuciyar.
Da duka zuciyarka, yadda in an ta kwaɓe kuna tare, in ta yi kyau kuna tare.
Kuna tare.
A ba wai a dogo ne dama dogo ne ke
So kuma Bayani
Yeah, love is beyond physical appearance and all that.
See, in this life, a cikin rayuwar nan ko ba za ku taɓa samun abin da kuke so, like you can never ever get what you want.
Ba zai yiwu ba.
Kuma su ma mata da kuma masoya su dinga haƙuri da ƙaddarar da suka samu.
Haka ne.
Sannan sai bayani na gaba da nake son yi akan batun dai auren dole nan da muke, wanda shine ya fi muni gaba ɗaya. So zaka ga irin mutum an iyaye sun dage akan sai sun aura wa mutum wani abin da yaro baya so, sai kaga kamar labarin da kika baya, tana ta kwana da wuƙa, wallahi da ta samu nasara za ta
Daɓa masu za ta yi.
Sai dai ka ji ana justice for Alhaji wani.
Justice for Alhaji Mubarak.
Yanzu maganar da ake
Wallahi haka ne.
Eh, ba wani Alhaji ba ya haka ne. Ni ne zai kai da auren wanda ba ta
A social media abubuwan da suke faruwa yanzu suka damu rayuwar mutane irin wannan ne. Yau ka ji an ce wata mata ta yanke wa namiji wani abu na sassan jikinsa, gobe ka ji an ce wata ta sheƙa wa miji
Miji ruwan zafi.
Kuma gashi nan suna faruwa.
Ni fa
Wata kuma ta yi poisoning.
Suna faruwa.
Wata ta yi poisoning. Ni ina ganin in dai har akwai soyayya, babu wallahi zuciyar mace mai matuƙar rauni ce.
In aka yi bincike za a ga akwai burbushin auren dole a ciki. Dan akwai masu haƙuri, matan da masu haƙuri waɗannan aka ce ke wane da kike tare da shi ki haƙura ki auruwa ne, za ta yi wa iyayenta biyayya, za ta haƙura ta auri wancan ɗin, amma fa ba san. To shi da idan tura kuma misali sai ta yi auren yanzu ya dinga mata hauka.
Ba san. To.
Idan aka kai wani level fa, shine fa ake samun matsala, take ɗaukan wukan nan fa take kawo.
Amma Mufi, kin san wani abu? Ba yabon kai ba. Amma ni bana tunanin akwai macen da zan zauna da ita ba za ta so ni ba. Abun fa da hikima.
A ai kai lover boy ne. Kai lover boy ne.
Kin gane
Wace za ta zauna da kai ba za ta so ka ba?
No, wait, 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 wait.
Play my
Akwai magana da nake so na yi ne, ka gane?
Lover boy ne.
Ai, akwai
Ni yanzu da a ce ina da aure ko ina da ya, idan ba na danka maka yarinya na ba.
Godiya nake. Godiya nake zazzafa. Kaga, but listen to me, I have a point. I have a point to make. Ka san shiga zuciya akwai hanyoyi da ake bi.
Eh, sosai.
In dai kana da haƙuri, kuma not to brag or whatever, ka daga kirarin da Mufi take mun, ka gane?
Kware, ina jin ka. Gama mana tattake ka.
Iya gwargwado, iya gwargwado dai, ka gane? To da hikima kana kyautata mata, ka gane? With time, a hankali a hankali. Akwai situation da za ga an yi auren dole, daga baya kuma za ta so shi.
Akwai situation. Kuma a zo a ƙaunaci juna kamar ba gobe, wallahi sosai.
Sosai, sosai. So mazajen da suke tsintan kansu irin wannan situation din, haƙuri da kuma ihsani, in sun lallaba su a hankali a hankali, za a ga daga baya sun zo sun jo ne, an samu
Wallahi za su
Bari in gaya ma, akwai wacce na sani.
compatibility, sannan kuma za a zauna lafiya.
Akwai wacce na sani da aka yi maganan auren kuka, da aka zo dinner kuka, da aka zo yanzu dai a taƙaice 'ya'yanta uku. Amma an gaya maka wani abu, har gobe sun kusa shekara 10 tare. Har gobe in ta zauna a cikin 'yan mata 'yan uwanta suna hira, za ta gaya musu cewa har gobe babu son gayan nan a zuciya.
Eh, akwai cases mana haka.
Sosai, akwai cases.
Wannan fa kusa like family friends ne.
Kaga.
In ka ganta da dumurmur da ita,
Amma duk ta tsiyaye.
Duk
Maybe ma tana ɗauke da hawan jini yanzu.
Duk ta tsiyace.
Wallahi ta tsiyaye.
Idan in za ta duk abincin da zaka bata saboda
Kwarai kuwa,
Ba za ta taɓa
tana zaune da wanda ba ta so.
But still there are cases but still there are cases Babu soyayya din daga baya kuma
Auren dole. There are cases. Amma ya rikide ya dawo. Kuma kai da kake maganar wannan, ai ba zan ƙyale ka ba.
Ina jin ka.
MK, ba shi wuta.
Duk wacce muka wannan za ta so ni kaza kaza.
Ba shi wuta.
Based on my personality, ka gane?
Ga sunan kana ganin su.
Eh.
Idan ba sa son ka, Allah sa tashi kake sama da fiffike kana burge su, ba za su so ka ba.
Wallahi.
Da wannan.
Ka gane lissafi na?
Akwai labarin ma da nake so in baku yanzu.
Ai shi abin da yake cewa shine idan yau mace in soyayya ya haɗa sa da mace, baya jin za ta yi kuka da shi.
Duk abin da za ka yi ba za su so ka ba.
I guess that's
Abin da ya ce ni a nawa tunanin wai
No, all da wannan hadda na auren dole ma nake gaya ma.
Ya faɗi haka ma
abin da yake
So kuma matan ba wai duka suka
Kai, inda aka yi wa
Jama'a, kuna ji, ga MK nan, duk wata wadda ta ji tana son sa, shi dai yana ganin kamar ba macen da za ta juya shi, ni kuma gani nake kamar bai samu macen da menene.
Mace za ta juya ni. Kanki sa na je na aure, a zo a ce ta ce Je ka siyo min kayan miya in tafi a guje, a ce no.
Ya gama.
Sannan kuma idan kin ga Isa ya miki MRC, gashi nan ku biyo ta comment section, duk wacce ta ga wa'annan askarawan sun musu kuma magana ta comment section, ni zan ba ku number.
The Prince of R&B ba.
An ba da ni, an ba da ni, ni an ba da ni gaskiya. Kar ka zo ki haɗa ni faɗa da Da jama'a.
Da wace? A'a, wannan alluran cikin ruwa ne. Alluran cikin ruwa ne mai rabo ke samu.
An ba da ni, kar ki je
Okay, back to our discussion. Mufi da Mubarak da kuma Sarauniya. Akwai wata tsohuwa. Ina ga za ta yi shekara kusan kimanin 70.
Ta tafi.
She was a grandmother. She's been with her husband for over 40 years ne ko zan ce? Sai, no, over 50 years ma. Sai fa bayan da ya rasu, over 50 years of marriage they've been together, ta yi shiru, ta yi zama na haƙuri da shi saboda umarnin iyaye.
Ba ta yaji.
An aure mata shi ba tare da san ba ta Tana da wanda take so.
Ba ta son sa, eh.
Amma sai ranar da ya rasu, ta tara 'ya'yan nata.
Take cewa
Take gaya musu cewa tun da na auri mahaifinku cikin baƙin ciki nake, saboda sam ba na son shi, ban taɓa jin son shi a raina ba. Kun gane? Sai ta ce yau ne na samu sukuni, na samu sanyi a zuciyata.
Saboda ya rasu.
Eh, sai ta yi masu kashedi. Ta ce baran taɓa yarda na ga ɗaya daga cikinku ya aurar da 'yansa ko 'yarsa
'Yarsa.
'Yarsa ko
ko kuma ko kuma ɗansa ya tilasta shi ya auro wata.
Ga wanda ba ta so ba.
Ta ce duk wanda ya haka ta tsine masa. Ta dai masu bayani cewa, You understand ai.
Na dai gane irin wannan.
Ta nuna musu cewa auren dole
Ba abin yi
bane.
Ba abin yi bane. In ba dan ta zauna na haƙuri da mahaifin nasu ba, Allah kaɗai ya san abin da za ta yi.
To kaga a mutanen da kenan, amma a namu na yanzu yanka suke yi.
Kwarai kuwa.
So kuna ji Kuna ji da Isa yi labarin nan ko sai wani abu ya dawo min.
Sai su yanka. To me haka?
Mamanmu, that's my own mother. Lokacin da ɗin nan dama sai dai a ce ku je can gidan akwai 'yan mata.
Akwai 'yan mata ku zaɓa.
Ku duba. Da wacce ta ma.
So gidan su mamanmu, ina ga sai da mamansu ta haihuwa wajen huɗu ko biyar, duka mata, mamanmu ce ta fari. So kuma akwai wannan alakar babanta da baban kakanmu, baban babanmu kenan, 'yan sanda ne, so duk an san juna. So sai baban babanmu ya ce ta ji da Kakanmu, eh, babanmu ya je gidan su mamanmu, akwai 'yan mata a gidan, ya zaɓi wacce ta yi ok, akwai das kanwata, ya je Ta masa.
Kakanku kenan. Ya duba ya ga in ta mai.
Abinka da kaddara, da babanmu ya je, mamanmu ba ita wadda aka bata nan, sai mamanmu sai ya ce ai ita ya gani.
Ƙanwarta Wannan ɗin yake so, eh.
Ita kuma mamanmu ba son shi take ba, dan mamanmu takan ce ma idan babanmu ya je zance, a bayan ƙofa take tsaya har sai ya gama surutunsa ya kama hanya ya tafi. Ka fahimta? Amma look at it, over 35 years suna tare, duk da an yi gwagwarmaya sosai, an yi like a gabanmu babanmu zai ce, "Me kike yi a gidan nan? Ke fita." Sai da ce, "No, I'm not going anywhere, zaman 'ya'yana nake yi." Mamanmu bata taɓa fita ta yi yaji ba ta bar gidan nan wai ta ce ta tafi, she's tired of the marriage, and kuma har gobe ana zama ana ana kan fafatawa.
Ai, shi aure dama ya gaji Shi aure dama ya gaji wannan.
So abin da what am I trying to say anan shine iyayenmu na da zaman haƙuri suka dinga auren dolen aka dinga yi musu.
Wallahi zaman haƙuri suka dinga Wallahi.
A'a, wannan ba auren dole bane.
Like ita tana da wanda take so ai.
Wallahi auren dole ne, MK.
Lokacin?
Yes, of course.
Wallahi auren dole.
Har yau kana ji, kuna ji shi mutumin irin wata
Ko da ba ta da wanda take so ma auren dole ne.
Ai, kin gane dole Ga dole ne ba zai fito ba saboda suna bin umarni.
rai idan baba ya ɓata rai sai mu ce Umarni. Kuna ji, saboda ko mu ma yanzu irin muka ce kaza sai ce, "Oh, ikon Allah, da baba na bai, mama na bata isa ta ce min kaza."
Suna bin
Ta ce yi kaza ce anti da Allah a sai ta ce zamani da mama na bata isa mama na in ta ce na nan da 5 ya same ki a gida, daga Dakata zuwa Zango, idan naga time ya kusa in na dinga gudu da kafa har sai na zo gida.
Kaza ce
Do you know that maman mu ta ce irin wata ran in baba ya bata mara rai, in muka tuna wanda take so yana London yanzu, sai mu dinga we be like, "Wallahi an ji ka cuce mu, da yanzu ba ma ƙasar da kawai kin je kin auri baba." Like kawai
Baba ni ba ruwa na wallahi. Baba ba ruwa na. Mufi sai ta ga wani.
Kawai kin cuce mu da wallahi, da kin auri kaza da yanzu muna London, a ba ruwan mu da wahalar nan.
Yanzu kina Phonetics.
Sai ta yi dariya. But komai aka ce faith, akwai FATE faith, akwai FAT IL, nan daban ne. Faith kaddara, akwai kuma wannan imani.
Kaddara. Imani.
Imani.
Kun fahimta? Abin aka ce kaddaran ka ne, babu yadda za ka yi.
Dole zai same ka, haka ne.
Shi sa kuka gani a rayuwata ba na taba zafafa wa soyayya, saboda ni na san aure irin nufi ne na Allah, duk wanda ya zo Kamar misali in ce wanda nake so dole sai ya fito daga London ko waye, maybe ma mijina yana Abuja na aka ga
Kin dawo layin mu kenan. Burkina Faso. Wani Abuja, yana Burkina Faso ko Tanzania.
Yana Kuntau.
Tanzania aka ce ne ko Ko yana Kuntau.
Yana Kuntau.
So kun gane duk irin wa'annan, kun ga akwai wanda za ku ga an wa auren dolen, sun haƙura sun zauna, kamar da ka ce sai da miji ya mutu.
Gaskiya ni ko ni family, ni a familin mu ban taba ganin wannan a ce wai an yi auren dole ba. Amma kafin ki aure za a zaunar da ke a ce wannan auren da za ki yi ba, like kashedi sosai, kin tabbata kina so, kin tabbata kina so, kin tabbata kina so, to ko yaji baki isa ki ba. Eh, babanmu is a man of his words. Baki isa ki zo gidan shi wai da niyyar zaki yi yaji ko ƴaƴansa biyu mata duk sun yi aure, da kanwata da yayanmu. Baki isa ki zo gida ki ce wai kin zo da niyyar yin yaji ba, kuma za su yi biyayyar nan dolan su, amma za a baki ki zaɓi wanda kike so. Idan kika yi kuskure Yau idan kika yi kuskure a gidan mijinki,
Kaga is good, eh.
duk abin da ya je
duk abin da mijin ya zo ya faɗa, ba za a zo ana goya miki baya ba, sai an yi critical bincike a kai.
Eh, a ji gaskiya.
A ji gaskiyar al'amari tukunna kafin a ce okay, kaza ne, ki gyara halinki.
Yawwa, abin da ni ma nake so in ce.
Wannan in kuma mijin ne yake da laifi, ina da yaya.
Ba shi laifinsa.
Yaya na lecturer da nake gaya muku.
Kai, kana ji da lecturer nan.
Ah, ina ji.
Lecturer, ina so in ga hoton shi da Allah.
Kin ga wannan
A nuna mun hoton lecturer nan.
Kin ga wannan?
Ya kai ka kyau?
Kin ga wannan? Ya fi ni kyau ma.
Ya fi ka kyau?
To mufi tana ciki.
Yawa.
Fari ne?
Eh, matarsa tana ji fa.
Ah, to.
Da yana da aure, to a to ita kadai ce aka ce za ta zauna a gidan shi.
Ba ruwa na fa.
Za a yi ba.
So a inda nake zuwa, yana da zafi a gidanmu completely. Idan ka yi laifi, ba ruwan shi da kai babba ne ko yaro ne, sai ya gaya maka gaskiya. Like he will tell you pop and play ake cewa ne ko ya abin yake.
Ka ce nan ka koya kenan.
Eh, a ni ai yanzu wannan ni anan ne fa nake wannan, a zahiri shiru shiru ne ni kai an san eh. So shi idan yaya ta misali suka samu issue da mijinta, dan kowane aure na duniya akwai issue a ciki.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sosai.
Ba zai yi a ce tunda suka yi aure a ni da mijina mata a'a, ana samun wannan.
Perfect.
Idan suka samu matsala, idan mijin ya tashi kira, baya kiran kowa, kuma shi din kaninta ne na biyu, na uku, na huɗu ma, sorry, na huɗu. Amma mijin in ya tashi kira, shi zai kira ya ce kaji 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 abin da ya faru.
Abin da ya faru.
Wallahi idan ya tashi, idan ya kira yayar ta, antin tamu, fada fada haka zai dinga mata ya gyara abin.
Ai, shi namiji ne, ya zama babba.
Menene wannan? Yauwa.
Bari ba ku wani labari. Wannan a cikin gidanmu ne ma ya faru. Kanwata da take bina, akwai wani gaye da suke soyayya, amma shi gayan yana shaye-shaye. An yi an yi a raba su, ita ta ce a'a, dole sai shi, dole sai shi. Mu kuma ba mu yadda ba saboda mun san yana shaye-shaye. To wani uncle namu shi ya zo ya ce to tunda abin ya zama haka, bari a bata shi ta je ta gani.
Tunda tana so.
Eh, tunda tana so, ai bara mata auren dole ba.
A maimakon a zo a ce ta gudu, kaga ai gwara a bata.
Saboda most cases za ga tana zuwa ma ta fita su je su yi hira a wani gidan, a wani gida ba a sani ba.
irin wannan, tunda an hana su, duk da an hana su.
Eh, to sai aka ce bar kawai ai auren. Kun san ya aka kare? Daga baya dukanta, babu irin dukan da baya yi mata.
Yake yi.
Ka ji ba?
Haka kawai ma zai shiga gida ya dinga sare-sare, ya lalata kayan nata da sauransu. Daga baya dai aka raba auren.
Da kanta ta gudu.
Daga baya aka raba.
Ah, abin a wurin
Eh, ai da farko ta dawo gida, ta dawo gida. Daga baya kuma aka nemi saki, shi ma da kyar ya sake ta saboda he was insisting.
Kun san one good thing about family shine they can never reject you.
Yes.
Ahalinka ba za su taɓa rejecting ɗinka ba.
Yawwa. Dan Allah, ku bari ne magana.
A ni baran gama.
Bari zai karasa.
A, ba shi
In ya karasa sai ka yi.
ƙarasa Kakka bari na manta wannan abin.
Yawwa, yawwa.
Ba za ka manta ba.
Yawwa.
So ka gane, sai daga baya da ƙyar fa aka yi, sun samu ya ɗaya tare da shi, da ƙyar aka yi sai ya zo ya sake ta. Amma yanzu fa aka samu wani bawan Allah mai hankali, ya ma fi shi arziki. A shi wancan ma kusan mu muke tallafa masa, kin gane? Yanzu nan ta yi aure, tana zama da mijinta lafiya lau.
Happily married, yeah. Haka ake so MK.
Yawwa. Abin da yasa nake so ne magana sanda kika ce your family will never reject you. Ka san cewa there is a certain pain you will cause your family da koda sun yi accepting ɗinka sai sun dinga tsangwamar ka.
How? I don't understand.
Yes. Yanzu kamar mu dawo labarin waɗanda suka gudu suka je suka yi aure a wani waje. Sun ɓata wa iyayensu rai. To the extent fa, don ɓacin ran da iyayen za su ji, waɗannan iyayen da 'yan uwansu, like a'a, na isa da ke, mun yi abu, ba za ki zo gidana a yi sulhu ba, ki je ki bi wani wanda You understand what I'm saying? Ku gudu ku je ku ce za ku yi aure a wani gari. Idan auren nan ya lalace fa, ina take da shi?
Na ta ji. Ko kuma idan in shi ya mutu fa?
Babu.
Idan ya mutu ko kuma ita ta mutu, shi namiji ne, yana da wannan ɗin da zai iya zuwa wani gari ya kama gida ya zaman kansa da sauransu. Amma ke a matsayin ki na mace, ba kya tunanin shi a yau idan ya ga zai iya ganin wanda tafi ki kyau, wanda tafi ki irin abin da yake so,
Eh, ƙwarai kuwa.
Komai ma.
Kwarai kuwa.
ya zo ya dinga miki wulakanci, sai ki ce ni gidan mu zani.
Ina za ki je? Ba ki da-
Wani gida? Kin riga kin riga kin bata musu rai, kin ci mutuncin, kin ci darajar mutuncin darajar gidanku.
To ina gida bayan wofantar da gidan.
So shi sa idan aka yi muku auren dole, kafin a yi auren dolen ku dinga protest. Me protest? Ban ce ku tara jama'a ba.
Ku yi iya ƙoƙari. Eh, ku yi iya ƙoƙarin ku.
Ku je gurin kawuwa ne ku je ba irin wannan ba.
Ba ma so, ba
Ku je gurin kawuwa ne, kawuwa ne, antuwance antuwance, a san yadda za a yi a nuna cewa ba a so. Kuma shi wanda
Kai MK, tsaya, tsaya, tsaya. Ka san wasu masu neman auren mazajen masu dukiyar, har antin nan fa duk suna bin su da kuɗi.
Sosai.
Akwai wacce ba ta son kuɗin.
Walamammu.
Akwai wanda ba zai so kuɗin nan ba.
Eh, haka ne gaskiya, tunda
Amma majority kaya da bauta. Idan guda tara aka samu sun karɓi kuɗi, to guda ɗaya ne za
To, guda ɗaya ba
To let me tell you something. Let me tell you something.
Majority carries the vote.
Wannan guda ɗayan da ba ta son kuɗin ko wannan guda ɗayan da baya son kuɗi, shi zai zame maka backbone ɗinka. Duk wani abin da ya faru, you have somewhere to run to.
Kariya. Haka ne.
Amma ba wai ka zama reluctant ba, an takura ma, you must marry him.
Da wannan. No, it's good.
You understand?
Ta je ta yi protest ɗin da ka faɗa.
So ta bi ta yi protest, ta bi yan uwa, akwai magabata, ta bi wani fa bana son shi ake so a min dole.
Ko beyond family ma, ko wurin mai anguwa.
Ko beyond family, akwai wani wanda ake wannan. Me yasa?
Ko da abu zai je ya dawo.
Yawwa.
Akwai masu zuwa Hisba ma.
Yawwa, to kaga irin wannan abubuwan yana da kyau, amma ka kai abin da zai ci mutunci da kuma
Na iyaye,
Ya tarnishing image ɗinka da na family ɗin.
image ɗin gidanku. Ko ba haka bane? Shi aure rai ne fa da shi.
Yana mutuwa koyaushe.
Can die at any time. Ko ba haka bane?
Akwai wa'anda zaka ji ma sai bayan kin riga duk kin gama zubarwa da iyayen naki da dangin naki da kowa mutunci, wanda kika bin zai zo ya dinga miki
Yanzu ba muke wannan.
Wulaƙanci.
Sosai ma.
Wallahi.
Sosai, akwai gori.
Mu mun zauna a street, ghetto property.
Ghetto.
Mun ga inda ni akwai irin wannan settlement ɗin da ake cewa face me I face you. Ban taba zama a face me I face you ba, amma most of rayuwata na yi abokai yan face me I face you. Ina zuwa gurinsu muna wannan. Akwai gidan da in na zo, duk ranar da muka, like, in na je wajen abokaina ban ji ana faɗa ba, sai in ce, "Kai, yau unguwar nan an samu sanity." Ƙarya ne ka je unguwar baka tadda mata da miji sun buɗa ba.
Ana ba hammata.
Gaskiya da matsala.
Ko kuma ya yi aiki, ya ɗebi kuɗin shi, ya je ya sha abubuwa da shi, ya dawo, ya'ya ba abinci, ko ya ƙi biyan school fees, ko ya ƙi kaza kaza kaza. To idan har misali aka yi kuka je kuka yi auren soyayyan ku yanda kuke so, you understand, an ce ki auri wane, kika ce ba kya so, fine, kika je kika auri shi wanda suka ce din wannan din fa. Misali, sometimes iyaye fa suna da gaskiya.
Eh mana, eh mana.
Wane faɗan iska ne.
Aka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau zai iya hangowa.
Hango yaro So sai ki ce ba kya son shi din, kamar yadda ka bada wannan da sister ɗinka, sai ya je ya dinga dukanta, yana gwara da kanta, kuma ta riga ta bata mutuncin gidan.
ɓata mutuncin gidan.
Tell me, ina za ta?
Gaskiya dai kan.
Ya yi wani iri.
Ba ta da inda za ta je. Duk wani gurin da duk gun wanda za ta koma ta je ta ce taimakanni, ta riga ta zub da mutunci.
Kwarai.
Mutunci.
Gori ma za a mata.
Su kuma maza su dinga haƙuri, su daina zaƙewa.
Ni fa
Yarinya, in ka san wannan "I will be with you till the end" ɗin nan ƙarya kake, to ka daina sa mata. Mata suna da irin wani irin roƙo. Akwai sanda muke debate da ni da wannan sarauniya, take cewa mace in ta soka ta soka ɗin nan, na san gaskiya ne na take nake wannan ɗinta.
Raunin zuciya ba.
Oh.
Yes, to be honest, mace idan za ta soka, irin wannan son da ake magana, but I'm not talking about the women that are materialistic. I'm not talking about the women that wants to live large. I'm not talking about waɗanda they want to follow trend. I'm talking about irin babes ɗin da basu damu da abin duniya ba. All they want is a happy life.
Kamar ni.
Kaga kike sayan gwal ɗin miliyan, kake sa
Malam, ba wannan ba, ni na ce ban damu da.
Kamar mufi.
Nufi na ban da yawa ƙawata.
No, ai musu bata damu da abin namiji ba.
Ban damu da abin namiji ba, but make sure you're good looking, you smell
Gaskiya
Tunda Yaya dai zaka fita ka je ka nema, shi yasa ba mu damu da zaman banza ba.
nice. Yawwa.
Continue, continue. Na ji kamar kina kwatance na ne.
Make sure you look good. Ai, you're dark. Ni kuma ina son farin namiji.
Kar ki sa na fara bleaching ba.
Make sure you look good, you smell nice. I don't care about your money.
Ba maganan magana muke yi ba, a ci gaba da maganar auren dole.
No, ina tallata wannan ne, ya wannan ai zaka iya shigowa.
Ta fara
Ah, to idan akwai mai
In kai fari ne.
Fara contesting ba.
za ka iya shigowa.
In kai fari ne, I'm in for you.
Idan kafin before you, ya, akwai wani trend da ake yi irin wanda ake cewa before you get to her, you need to come, you need to meet me first. I am her manager, so you need to drop some rubbers before you get to her.
Abeg.
So ki dan gaya wa mutanen mu yadda muke yi dan nan, mun manta mu gaya musu cewa social media
Back to the topic.
Masu Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu kamar yadda mu ma muke jin daɗin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci.
Yawa.
Wai shin menene ra'ayinku akan wannan maudu'i da muke tattaunawa akan auren dole? Za ku iya bibiyar mu a duka social media platforms ɗin mu, Facebook, TikTok, Instagram, sannan above all is YouTube @AlheriChannel. Ku je ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi following, ku yi sharing, ku danna mana ƙararrawa, sannan kada ku manta ku dinga commenting akan wannan particular topic ɗin da muke tattaunawa akai.
Ku danna ƙararrawa,
Isa, akwai abin da kake so ka faɗa?
Isa, na fara ganin kana limshe ido, yaya dai?
Marmarin auren nan nake wallahi. Ni ban damu ko na auren dole ma a yau. Ko na dole ma a yau.
Na fa san halinsa, na fa san halinsa. Ya ya AC gaba ɗaya.
Me to?
Ni ma dai da naga kama ya min da bacci yake ji.
Akwai abin da kake son ka faɗa?
Okay, yes.
Kafin muka
Wani malami ne, wani babban malami. Na san idan ma na faɗa labarin, a lot of people relate to it. Saboda he's very popular kuma ya yi magana a cikin one of his tapes. Yana soyayya ne da wata yarinya.
Shi da kanshi?
Eh, malami ya je neman aurenta a gurin mahaifin. Buɗe bakin mahaifin cewa me kake da shi? Me yake da shi?
Me ya tara?
Tunda baya da komai, kin gane, bai kai matsayin
Da za
Ya aura mai yarsa ba.
Eh, to Allah da abinsa kuma bayan shekaru kamar guda 10, like 10 years after, 10 years after, eh, sai yana ta harkokinsa saboda injiniya ne, yana abubuwan internet haka, computer guru ne sosai.
10 years later.
Sai ya arziki, sai suka haɗu, ya je sayayya ne ko sai ya sauka daga babban mota, mahaifin nata ya gan shi.
Ya gan shi, eh.
Sai ya tunkare shi, ya ce, "A'a, to wane haka aka dawo, ya kwana biyu, kaza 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 ne." Ya ce, "To tunda wancan bai yi ba, ai tana da kanwa, ko za ka zo ka duba ta?" Wallahi malami ne fa, amma bai san lokacin da yawa wannan mutumin ashar ba. Eh mana, eh mana.
Ai akwai kaskanci a
Wallahi ya cancanci.
Ya fusata, ya fusata saboda ya zo yana neman yarka, kai mai kallon talaka, baka duba ko yana da future ba ko baya da future.
Gaskiya, gaskiya.
Kuskuren da iyaye suke fa kenan.
Ai kowa ma yana da future in yana Shi
Kowa ma na da future.
Duk bokan
arziki ai dare ɗaya Allah yakan yi bature.
Shine duk bokan ka ko kuma duk sana'a ka, ba su san me zai zo a gaba ba. Sai su raina.
Wallahi sai kai boko iya boko baka zama mai arzikin ba, wani ya taso ma ba tare da yayi ko secondary school ba kuma ya zo ya zama
Ya fi gaba.
Kuma haka ne, kuma
wani abu a rayuwa.
Duk attajiran na yawancinsu haka suke.
akwai wani case na wani manomi. Kun san ana rena manoma sosai. Manomi ne yana harkar nomansa, yana dan sawa ya rufawa kansa asiri. Sai ya je yana soyayya da wata yarinya, ya ce yana son ta da aure, aka hana shi. Ka gani, da ƙyar dai, da ƙyar dai, da ƙyar dai shi ya je ya roƙa, aka je aka yi magana dai, saboda yaron ita ma ta nuna cewa dole fa dole sai manomin za ta aura.
Manomin.
Daga baya dai suka yi auren. To a hankali a hankali, shi yana irin harkokin tumatiri ne da sauransu.
Sauransu.
A gurguje ya.
Eh. To abinka da sa'a, sai ya haɗu da wani mutum da yake aiki da kamfanin tumatir.
To kaga zai zama supplier.
Eh wallahi. Sai suka nuna mai cewa okay, suna son ya dinga supplying nasu. A hankali a hankali da ya je karɓar loan daga banki saboda ya faɗaɗa production ɗin shi.
Sana'arsa.
Production ɗinsa.
A hankali a hankali ya kai matakin da ina ga shi ya zo ma yana kula da gidan su Yawanci mutane 'ya'ya daga gidan irin ma har cousins ɗinta suna zuwa eh wallahi ya taimaka musu.
Gidan su yarinyar, ƙwarai da gaske. Nan suke zuwa su ci arziki.
Lalle ku a ci arziki.
Shine.
Yanzu kaga dan Allah kaga wannan tsohon, saboda san abin duniya ka hana mutum
Ai, wani Wanda yake so.
Wallahi da ba dan time ya wuce ba da sai na baku labarin
Kuma wai dan yayi kuɗi ka zo ka ce mishi wai ai akwai ka zo ka zo ka ce wai akwai kanwarsa.
Eh, ai akwai
Ai dan malami ne yayi da sauƙi.
An raina mai hankali In kai ne na san da ka shimfiɗe shi.
Ai ya dura masa
Ai ashar ya dura kawai ne.
Kai fa
To kai me za ka yi? Dukan za
Direba na zan sa ya daga shi ya soka shi da ƙasa. Ka rena ni.
Shi sa na ce wannan MK ɗin zuciyarsa a bushe take.
Wannan MK da
Ba wani a bushe, magana gaskiya.
Zuciyarsa a bushe take, MK.
Da babbar riga ta ko kuma in cire kunya ni ma ba wani zancen alhajin cire riga ta in soka shi da ƙasa.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina ga a daidai wannan lokaci za mu dakata.
Kare na mun arziki.
Ku yi sallama da MK.
Jama'a,
MK ya tafasa.
Na tafasa. Amma ba haka nake ba a zahiri.
Ah, kai dai kawai dai ka ba sa haka.
Idan aka zo wannan Idan aka zo wannan topic din ne sai in ji gaba ɗaya hankali na ya tashi, ni ma sai jini na ya tsinke, in ji kamar zan tashi sama. Sai mun haɗu da ku a wani makon Allah ya kai mu.
Sarauniya.
To jama'a masu kallon mu, a haka fa za mu ci gaba da kawo muku zafafan shirye-shiryenmu daga bakin zazzafar mu da mu Askarawa.
Zazzafar mu.
Ku ci gaba da sauraron mu.
Kai kaka mana yanga fa. Ka tsaya kawai kai magana da kawai.
Ka daina takura mu. Kana takura mu.
Har da wani
Wallahi zan maganin ka after set.
Ba wani after set, kai ka san
Idan Prince yana magana bana so ku dinga sa baki.
Zan yi interrupting dole, ba abin da zai faru.
Shine ai. Baka respecting royalty.
Eh, masha Allah.
Anyways, back to maganan da ake. Kun sani ma dama yawanci iyaye nake magana. So dan Allah, in regards to this topic, a kiyaye auren dole, ba abin yi bane. Sa'annan kuma idan namiji ya zo yana son yarku, ku duba ku gani, a duba halinsa, a duba in dai har zai iya kula da ita, alhamdulillah.
A nagartarsa. Kuma yana da halaye masu kyau.
Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji maudu'in da muka tattauna a kai akan auren dole. Iyaye, dan Allah, idan yara suka zo suka ce suna da wanda za su aura, idan kun duba kun ga eh ya dace a aura musu, ku yi haƙuri, please, ku aura musu. Kada a je a dinga yi musu auren dole, saboda shine yake resulting to yanke-yanke, datse-datse, cinye-cinye, Sare-sare, komai da komai ma shine yake resulting.
Sare-sare. Kiyaye.
So kada ku manta, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu, sannan kuma a program ɗinmu mai suna Hantsi Leƙa Gidan Kowa, domin samun ɗimbin nishaɗi.
Kafa.
Ku bibiye mu a social media, Facebook, TikTok, Instagram. Ku yi dropping comment. Wannan comments ɗin yana da matuƙar mahimmanci, saboda shine za mu san cewa eh kuna fahimtar abubuwan da muke yi, ba wai kawai muna zuwa muna muku surutu ba ne ko muna kawo muku abubuwa wanda ku ba kwa ganewa. A daidai wannan lokaci zan iya cewa ku yi sallama da zazzafa babban yarinya, wato Movie.